Kaca da malaman addini, inda ya nuna cewa su ne babbar matsala da ta addabi Najeriya. Lamarin da ya sa wasu daga cikin malamai suka fusata, suka yi ta fitowa suna mayar masa martani.
Ina rantsuwa da Alkur'ani mai girma, wallahi ibada kai kuma shine abin da Ubangiji ya fi buƙata a lokacin fiye da addu'a. Dan Bello ya taɓa mutuncin malaman addini, wanda hakan ya janyo masa baƙin jini daga marasa fahimta da masu son zuciya. Amma gaskiyar guda ɗaya ita ce, da yawa malamai na ɗaya daga cikin ummul haba'isin wahalar da talakawa, musamman arewa, ke fuskanta, ba wai tun yanzu ba. Ba wai malamai ba, addinin gaba ɗaya shine tamkar babban raunin 'yan arewa da ake amfani da shi ana shashantar da hankulan. Wannan babbar magana ce da ke da matuƙar ɗaci, rikitarwa da wahalar karɓuwa ga kwalwar wanda ya daɗe yana rayuwa akan tunanin da aka gina shi akai, kuma shi kansa bai san ana juya tunaninsa ba. Da zan baka misalai daga ilimin dark psychology da yadda azzaluman shugabanni ke amfani da malamai ta hanyar addini gurin manipulation, wato sauya tunanin al'umma, da zaka karyata ni ko ma ka kafirta ni. Misali, yunwa da talauci sun addabe ka. Idan ka yunkura neman yanci, malamai za su taso suna tunasar da kai cewa karɓar kaddara shine zai baka aljanna. Babu asibitoci, babu makarantu, kana jin yunwa, ba aikin yi. Idan ka motsa, malamai su tunasar da kai cewa ka zama mai haƙuri, duniya fa aljannar kafiri ce kuma kurkukun mumini. Hakan zai sa kana kallo ana zaluntar ka, ka yi ta haƙuri har ka gama rayuwarka. ‘Ya'yanka da jikokinka ma duka za su ci gaba da rayuwa bisa wannan tunani kullum jiya yau. Yayin da su shugabannin da malaman da ke rarrashin ka suke cikin walwala da jin daɗi da su da ‘ya'yansu, suna samun ilimi, manyan asibitoci a ƙasashen waje, manyan gidaje da motoci, AC na busa su, babu dare babu rana. Kai kuma kana kallo ƙiri-ƙiri an barka da tunanin ka ci gaba da haƙuri, Allah ne ke jaraba ka. Malam, kai ne ake ɗorawa akan hakan, kuma kai kaɗai kake aiki da hakan banda su. Amma rayuwar mumini a musulunci baya nufin sai yana cikin rayuwar ƙasƙanci da juriya da wahala. Wannan zalunci ne da shugabanni da masu kuɗi ke matuƙar tsoron talaka ya fahimta. Yanzu zaka fahimci ashe tunaninka ba a daidai yake. Shin me yasa lokacin da shugabanni ke satar dukiyar al'umma ka fi jin cewa bari ka yi addu'ar Allah ya yi maganin su fiye da jin cewa baka yadda ba sai an ɗauki mataki? Lokacin da shugaba yake ikirarin ya inganta ilimi da makarantu yayin da yake kyamar saka 'ya'yansa a irin waɗannan makarantu, a maimakon ka riƙa jin cewa sai an gyara, amma sai ka ji kawai ai akwai ranar lahira, Allah zai muku hisabi da su. Lokacin da shugabanni suke muku wani abu ba daidai ba, ilimi da hankalinka sun tabbatar maka cewa ba daidai ba ne, amma da zarar ka yunƙuro za ka yi magana, sai malamai su nuna maka ai wannan shugaba ne, abin da yake buƙata shine kawai addu'a, haramun ne bore ga shugaba, ko kuma Allah ne ya zaɓe shi dan shine alkhairi, da sauran maganganu na kwantar da hankali. Haka za ka yi ta jure zalunci kana yin Allah ya isa. Ita fa kalmar Allah ya isa an dasa mana ita ne a cikin zukatanmu domin mu riƙa samun sauƙi a ranmu lokacin da ya kamata a ce mun tashi mun nemi haƙƙi. Kuma bayan yaren Hausa babu ma'anarta a kowane yare. Ko a Hausawan ma, talakawa da inda jahilci yayi yawa ne aka fi amfani da ita. Amma a zahirin gaskiya sakamakon zalunci shine biyan haƙƙi, gyarawa, ramuwa da hukuntawa. Fawwala hukunci gaba ɗaya ga Ubangiji ana yin sani yayin da babu ikon yin komai. Musulunci ya ƙarfafa yaƙi don kawar da zalunci fiye da haƙuri da yin shiru. Amma me yasa malamai suka fi nuna mana muhimmancin karɓar ƙaddara, haƙuri, addu'a da fawwala al'amura ga Ubangiji fiye da cewa kar ku yi shiru, kar ku yadda? Tunda shi ne musulunci ya fifita a farko kafin addu'a da juriya ga wahala. Wataƙila zantuka na za su yi nauyi saboda ɗabi'a ce ta ɗan adam kallon duk wata gaskiyar da bata zo daidai da ra'ayinsa ko ƙwalwarsa ta kasa ɗauka a matsayin ƙarya ne, ko da kuwa shine yake ba akan daidai ba. Zuciyoyi da bakunan mu sun saba da addu'a fiye da aiki, imani da cewa haƙuri da wahala shine musulunci fiye da neman adalci, da kuma yawan bijiro da jin cewa Allah zai, lahira za a, fiye da tashi ƙwatar ‘yanci. Wannan zazzafan tauhidin da muka riƙe shine ya zama babban makami da 'yan siyasa ke amfani da shi suna yaudarar mu. Muna rayuwa tamkar matacce, ana yin addu'a sai kuma a tashi a ɗauki mataki. Wallahi Allah baya goyon bayan yin shiru. Bayan yin addu'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi faɗa, ya yi yaƙi da kafiran Makka akan zalunci. Yadda muke yin addini a arewacin Najeriya, da a ce haka sauran ƙasashe suke yi, da musulmin ko ina sun zama koma baya kamar mu. Common kudancin Najeriya suna ganin gwamnonin mu banza suke ci. A arewacin Najeriya ne shiga rigar addini da yawan ambaton Allah a bakin ɗan siyasa kaɗai zai iya sawa ya shiga zuciyar mutane har ya ci zaɓe. Amma gaskiyar ita ce, duk wuraren da ke da ci gaba na ilimi da wayewa, ko da za ka riƙa sauke daga bakara hannasa a gurin kamfen, sai dai nagarta da cancantar ka a kujerar ya sa ka yi nasara. Idan har kana fahimtar zance na, to lallai kai babban kai ne. Idan kuma har kana jin kamar ina sabo da rashin kunya ga addini, to tabbas har yanzu kana cikin tsananin duhu. Bari in ƙara haska maka. Misali, ana zubar da jinin yan uwanka, amma a barka da jin cewa Allah ne yake kawo ajalin su, don haka ai ta ma Ubangiji zai magance. A nan gurin idan har ka ji ka gamsu cewa eh, sun mutu ne dan ajalin su yayi, bari ka ci gaba da addu'a da fatan Allah zai magance. To babu shakka tunaninka akwai gyara, kuma akan irin ku ne nake magana domin ku ne matsalar arewa. Kuma ka sani, da kai da addu'ar ka a irin wannan yanayi, Allah sai ya tuhume ka. Domin tashi ka nemi haƙƙi don kare faruwar haka a gaba ba wai shi ke nuna baka yi imani da ɗaukar ƙaddarar Allah ne ya kawo ajalinsu ba.
To waɗannan kalamai dai sun yi matuƙar fusata malamai sosai da sosai. Don haka ga zazzafan martanin da suka fara mayar masa.
Na ga bidiyon wani yaro matashi wanda yake riƙe da Alƙur'ani, amma yana suka Alƙur'ani, kuma musulmi ne. Yana magana cewa kwanan baya wani ɗan Bello ya soki malamai, an fito ana mashi maganganu. Ana ganewa cewa za ka ya soki malaminmu, ka fito a mutum malaminmu ya soka, mu ma muka soke shi, kuma muka ce malaminmu ma ya fi ubansa, kuma a zo a haɗa kwalitin ubansa da kwalitin malaminmu, wa ya fi? Ko ba haka ba? A to, ai maganin biri a'a, ko ba ku gane ba? Ai 'yan iskan gari ne Turawa ke aikowa suna zagin malamanmu. Idan za a yi adalci, ai sai a zo a faɗa alkhairan Sheikh Abdullahi Bala Lau. In ma yana da sharri a faɗa, sai a auna. Ko lahira ka je, Allah zai auna alherin ka da sharrin ka ne. Amma bai yiwuwa wani ya zo da sunan karan farautar Turawa ya zo wa malamanmu ƙarya. To mu me ya amfanin mutu? Me ya aikin mutu? Ana ganewa? To wannan magana ya faɗa bai ji dan tun daga lokacin kadarin wannan karen farautar Yahudu, tun daga lokacin kadarin sai kari. To yanzu wani ya dawo zai dafa masa. To wa in uttum udna, in kun dawo mun dawo. Me yake faɗa? Bidiyon yana nan yana yawo. Cewa yake yi da an taɓa malamai sai a yo ca, alhali malamai su ne matsalar ƙasar nan. Ƙarya kake yi wallahi.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, wani matashi mara imani da tausayi ya samu mahaifiyarsa wadda ta tsugunna ta haife shi, ya yi mata dukan tsiya irin wanda Bahaushe ke cewa dukan kawo wuƙa, lamarin da ya faru a jihar Kano. Shi dai wannan matashi, duk da cewa a Kano yake, amma dai ba Bahaushe ba ne, sunansa Edidiong